Duk ɗan Kannywood ɗin da ya mutu ba za mu yi masa addu'a ba, in ji Ustaz Haruna. Wani matashin malamin Izala ɗan asalin jihar Bauchi, wato Ustaz Haruna Adam Bauchi, wanda a wannan lokacin Ustaz Haruna yana sahun gaba wajen fatattakar 'yan masana'antar Kannywood mazansu da matansu. Sanannen abu ne yadda ake yawan samun takun saƙa da kace-na-ce da faɗi in faɗa tsakanin 'yan masana'antar Kannywood da malaman addini, musamman ma malaman ɓangaren Izala. Wannan sa'insa da ke tsakaninsu da 'yan Kannywood ba sabon abu ba ne. Tun shekaru da yawa da suka wuce, babu irin zafafan kalamai da malaman Izala ba su yi a kan 'yan Kannywood ba, inda su ma 'yan Kannywood ɗin wasu lokutan sukan fito su mayar da martani. Kamar yadda a baya an sha wannan hargitsin kamar ma za a gwabza wani gagarumin yaƙi tsakanin fitaccen malamin Izala ko kuma a ce malamin Salaf, marigayi Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi tsakaninsa da 'yan Kannywood. An yi rikici, an yi hargitsi, an hau sama an faɗo. Sheikh Idris ya faɗa, wani lokacin 'yan Kannywood su mayar da martani, wanda Sheikh Idris a cikin wannan aƙida tashi ta fatattakar 'yan Kannywood, Allah ya karɓi rayuwarsa. To yanzu dai ana ta samun wasu sabbin matasan malamai waɗanda suke da fahimta da ra'ayi da tunani makamancin irin na marigayi Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, inda matasan malaman suka maye wancan gurbin na marigayi Sheikh Idris akan buɗewa 'yan Kannywood wuta da ya galgala su. Kamar yadda yanzu za ku ji abin da wannan matashin malamin wato Ustaz Haruna ya faɗa akan mutuwar da aka yi a Kannywood ɗin yanzu ta Malam na Ta'ala.
Fim 'yan iska fasikai da suke ta mutuwa, ba za mu taɓa yi muku addu'ar rahama a wurin Ubangiji ba. Allah ya muku abin da ya ga dama, tunda ku 'yan iska ne fasikai, kun rena Allah, kun rena manzon Allah. Yanzu wannan wanda ya mutu ɗin fa yana kan gadon asibiti yana jinya, amma bidiyon da yake wa yana yabon masana'antar fim da shugabanninta da kaza akan lalatacciyar kuɗi na duniya. Allah, ka yi asara. Ka zo ka ɓata rayuwanka akan neman duniya, ka zo ka kana ta yabonta, madadin ka tuba, ka yi amfani da wannan daman ka tuba, amma ka barka akan halaka, aka barka akan bata, kana ta yabon fim, ka mutu a matsayin ɗan fim. Allah madaukakin sarki ya tsare mu da wannan mummunan ƙarshen. Ko kuma tun da dabbobi ne, ƙwaƙwalwanku ba ta tunani, ba ta tunano muku cewa akwai matsala a rayuwanku, kullum kuna kan bata da duhun halaka, kuna sana'ar fim, a mutu ku ƙi ku azantu, a yi hatsari ku ƙi ku azantu. To wallahi ba za mu yi muku addu'ar rahama ba, Allah ya azabtar da ku yadda ya ga dama.
To kamar dai yadda kuka ji, wannan matashin malamin Izala, Ustaz Haruna, ya yi zazzafar magana akan 'yan masana'antar Kannywood, musamman akan waɗanda suka mutu a masana'antar, inda har ma Ustaz Haruna ya yi musu mummunar addu'a cewa Allah ya azabtar da su, Allah ya musu azabar da ya ga dama, inda wasu a fahimtar su suke ganin cewa akwai rashin hankali da yarinta da kuma wauta a cikin wannan magana ta Ustaz Haruna. Marigayi jarumi Malam na Ta'ala dai ya rasu bayan doguwar jinya da ya sha, har sai da ya fito yana neman taimako a gurin 'yan uwansa 'yan masana'antar Kannywood akan cewa a taimaka masa da kuɗaɗe domin rashin lafiyar da yake yi ta ciwon daji, wanda a turanci ake cewa ciwon kansa, ya cinye masa kuɗaɗe, sannan kuma har yanzu bai warke ba, ƙarfinsa ya ƙare, yana buƙatar taimako. To amma kuma duk da tarin taimakon da ya samu, hatta shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi masa gagarumin taimako na kuɗaɗe masu tarin yawa. Sai dai amma idan kwana ya riga ya ƙare, to fa babu wata dabara, dole ne sai an tafi. Don haka dai Malam na Ta'ala ya rasu a Maiduguri a wani asibiti, inda ya kwana ɗaya, wato ya kwanan keso. Washe gari aka kai shi jihar Yobe aka binne shi. Ga ma yadda aka yi masa jana'izar, kamar yadda shafin DW Hausa suka wallafa.
To bayan dai an je an binne Malam Na Ta'ala a kabarin shi, Allahu Akbar. Matarsa wadda ita ce uwar gida a gidansa, ta yi magana mai mahimmanci akan Malam Na Ta'ala, ga kuma abin da ta ce.
Ba abin da za mu ce da duniya, jinyar malam, jinyar malam da kuɗi da addu'a, kuɗi da addu'a da yana ceto mutum, malam da ya daɗe da ceto. Kuɗi, kuɗi da duki da addu'a da mutane, tsangayoyin nan musamman na malamai, addu'o'i ba mu san su ba da suka taimaka wa malam da addu'a. Ubangiji Allah ya taimaka musu. Jinya ma ba kowa yake yi ba, sai wanda Allah ya yarda da shi. Allah baya so malam ya je ya tadda shi a cikin wani yanayi ne, shi ne ya gyara tsakaninsu da malam. To alhamdulillahi, muna godiya, muna roƙon Allah, Allah isa wannan jinya ta zame masa kafara, ta zame mar kankarar zunubinsa tsakaninsa da rabbil alamina. Malam baban kowa ne, baban marayu ne, sannan baban masu iyaye. Kaga gidan nan da muke ciki, wallahi in na irga maka 'ya'yan da ba na malam ba sun fi 'ya'yansu yawa wanda suke kasansa still na gidan nan banda na waje. Malam bai taɓa bambanta ɗan wannan da ɗan waje da ɗan gida. Wallahi malam in zai musu sutura ɗaya yake, bai taɓa fifita na 'ya'yansa su fi na 'ya'yan da bai haifa ba.
Menene fatan ku?
Fatanmu Ubangiji Allah ya masa rahama.
Sunana Adama, yar gidan Malam Na Ta'ala.
Ya kuka ji da rashin malam yau?
Kai, ni tun da nke ban taɓa ganin baƙar rana irin wannan ranar ba. Allah ya ji ƙan malam, Allah ya sa ya huta.
Ya kike ji da me zaki iya tuna malam a matsayin shi na mahaifinku?
Gaskiya malam na kowa ne. Malam yana aikin alkhairi.
Ni ne dan gidan Malam Na Ta'ala, a cikin maza ni ne babban ɗansa.
Ya kuka ji da rashin wannan malam?
Lokaci yayi, bayan da za mu yi sai dai dole za mu yi haƙuri. Amma lokaci lokacin malam ya yi, sai dai Allah ji kansa kuma Allah ya gafarta masa. Shine abin da za mu ce.
Malam Na Ta'ala Allah ya masa rasuwa. To mu abin da muke da buƙata shine Malam Na Ta'ala mutum ne mai ahali da yawa. Mutum ne mai 'ya'ya 'yan makaranta firamare, sakandare da kuma higher institution, wanda kuma yake ɗawainiyansu da shi ne. Yanzu kuma a gaskiya muna neman alfarma a gwamnatin jihar Yobe da dukkan wani jami'in gwamnati da duk wanda yake tafiyar da cikin al'amuran nan, don Allah a taimaka a ga cewar gidan Malam Na Ta'ala bai koma baya ba.